Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune muku maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka, tashar addu'o'i da wurdai daga Alƙur'ani da Sunna. Da fatan Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya sa albarka a rayuwarmu, ya mana dace mai kyau a wannan rayuwa tamu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kamar kullum, a yau ma mun zo muku da addu'a. Wannan kuwa addu'a ita ce wadda ta shafi masu harkar karatu, harkar 'yan makaranta, wato yara 'yan makaranta da suke a janibin karatu suna ƙoƙarin su ga sun sami natija, wato nasara, result mai kyau. To ga mafita gare su bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda muka riga muka sani, babu wani babban makami da mumini yake da shi kamar addu'a. To a yau ma mun zo muku da addu'a daga ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda aka jarraba su kuma aka samu nasara, aka samu biyan buƙata. To a yau ma insha Allah subhanahu wa ta'ala, mun kalli yanayi na ɗalibai da irin matsaloli da suke samu a kafin shiga jarabawa da shiga jarabawa da kuma maganar neman nasara, duk domin duk dace ake da kuma addu'o'in da ya riga ya kamata a riga a yi domin samun babban nasara. Amma kafin mu shiga maganar bidiyon namu, muna roƙon 'yan uwa da cewa su yi mana subscribe ga wannan tasha ta addu'o'i da wurdai daga Alƙur'ani da Sunna, su kuma yi liking na wannan bidiyo da sauran bidiyoyin mu ma da muka yi addu'o'i domin samun manfa'a. Sannan kuma su riga su yi sharing ga sauran 'yan uwa domin su ma su ƙaru. A farko, kamar yadda kullum nake faɗa, akwai magana ta ikhlasi da kaɗaita Allah da neman yardar Allah da kuma dogaro ga Allah da kuma ƙoƙarin riskar da harkar addu'a da ayyukan alkhairi da neman shiga wajen Ubangiji. Wannan duk na sa a sami karɓuwar addu'a. Abu na biyu kuma hanya ta neman halal, hanya halal cikin hanyoyin da suke innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wannan na sa mutum shi ma addu'arsa ta samu karɓuwa nan take. Sannan kuma da ƙoƙarin nesantar abubuwan da za su jawo na zunubai da za su jawo ƙin karɓar addu'a. Shi ma wannan na sa addu'o'i da yawa su samu karɓuwa. Za ka ji da yawa mutane suna cewa addu'o'insu ba su karɓu ba. To mutum sai ya riga ya yi dogon tunani, ya yi analyzing ɗin rayuwarsa, ya ga me ya jawo. Wani kuma lokacin ba wai wani abu ya jawo ba, laifi Ubangiji ba komai ba, illa qada'i ne, haka Allah ya riga yake so, ba a san abin da Allah ya ƙaddara ba. Komai mu dai abin da Allah ya ƙaddara shine alkhairi. Addu'ar tamu ta yau ita ce addu'a ta yara masu jarrabawa. Farko dai abin da ke yawan damun ɗalibai suke samun rashi yawan faɗuwa jarrabawa. Aka ga yaro ya yi karatu, ya dage, ya yi kwana yana karatu ko ya yi watanni yana karatu, yana ƙoƙarin ya ga ya za a iya ci jarrabawa. Amma a ƙarshen ƙarshen tiƙewa sai ka ga yaro ya zo ya riga ya faɗi wannan jarrabawa. To a gaskiya dai a bisa nazarinmu da dubanmu da tunaninmu da yanayin ganin yadda yara suke jarrabawa, abin da ke faruwa, abu ne na farko shine rashin samun nutsuwa a yayin lokacin wannan jarrabawa da za ta sa mutum ya rubuta abin da ya riga ya karanta. Farko mutum ya yi karatu, to yana buƙatar ya samu nutsuwa da tarkizi ina abin da ya karanta ya zo har ya rubuta shi, sannan kuma ya samu ya rubuta. Domin a yawan lokuta ga yara sun san abu, an tambaye su amma sun kasa amsawa. Kuma a haka sai ga yaro ya riga ya zo ya faɗi. To gaskiya shi komai namu na rayuwa da aka miƙa wa Allah lamari aka roƙe shi, to insha Allah Rabbi sai ga an samu natija mai kyau, an sami dacewa.
To a wannan gaba, gaskiya akwai ayar da za a riga a karanta, insha Allahu Rabbi za a sami nutsuwa, za a sami dace, za kuma a sami nasara, kuma za a sami duk abin da aka karanta insha Allahu Rabbi a samu nutsuwar da za a riga a rubuta shi, a kuma sami ɗaukaka akan wannan abun jarabawa da aka riga aka yi. Wannan aya aya ce a Suratu Taha. La takhaf innaka antal a'la. La takhaf innaka antal a'la. Wannan aya ita za a riga a karanta 313. Wato 313, kafin a karanta ta a yi alwala domin samun wannan. Kai alwala sai a karanta ta 313. A karanta ta 313 sai kuma a tafi wajen jarabawa insha Allahu Rabbi. Ko dai kafin a shiga wajen jarabawa a karanta ko a gida a karanta. So insha Allahu Rabbi za a sami natija wajen nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samu a ga an riga an yi wannan jarabawa a bisa tsari mai kyau. Abu na biyu shine abu na magana ta ita nasara da najahi a wajen jarabawa. To a bisa haƙiƙa ko ita ma sura da za a riga a karanta ma yaro zai iya karanta, amma mufaddalawa uwa, musamman ita addu'ar uwa tana da yawan karɓuwa, tana da tasiri wajen najahi, wajen samun dacen shi yaro. Addu'ar iyaye ba ta yawanci, ba ta kaucewa. So wanda ba shi da iyaye yana iya da kansa shi ma insha Allahu Rabbi Allah zai ba shi nasara. Wannan kuma iyaye suke ta wannan surori guda biyu su za a riga a karanta ƙafa bakwai insha Allahu Rabbi, ko kafin jarabawar ko bayan jarabawar. Bi'iznillahi ta'ala za a sami nasara, za a sami najahi, za a sami dacewa a wannan jarabawa bi'iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan surori ba wasu ba ne face Suratul Duha wadda za a karanta ta ƙafa bakwai. Suratul Duha, wadduha wal laili idza saja har zuwa ƙarshe, ta za a riga a karanta ƙafa bakwai. Sai kuma Suratul Qiyama, wato la uqsimu bi yawmil qiyama, ita ma za a riga a karanta ƙafa bakwai da fatan da niyyar cewa Allah ya ba da nasara, ya ba da najahi, ya ba da dacewa a wannan jarabawa. Wannan shine abu na zaɓi. Abu na uku, addu'a ta uku shine yayin da ake so za a yi jarabawa, alƙalamin da za a amfani da shi biro ne, pencil ne, to ana iya ƙoƙarin a karanta masa Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ƙafa bakwai akan biron. Wannan shi ma zai taimaka wajen samun nasara da kuma dacewa da kuma samun najahi a wannan jarabawa bi'iznillahi tabaraka wa ta'ala. Muna addu'ar Allah ya karɓi wannan ibadu namu, ya taimaki 'yan uwanmu ɗalibai, ya ba su nasara, ya ba su najahi, ya sa wa rayuwarsu albarka, ya kuma mu ma ya sa wa rayuwar tamu albarka, ya albarkaci rayuwar tamu da imani da wadata da kwanciyar hankali, ya riga ya sa albarka a ƙasanmu da addininmu, ya sa albarka a ƙasar nan tamu, kwantar mana da hankalinmu, ya ɗaukake mu gabaki ɗaya. A ƙarshe, ina ƙara kira 'yan uwa da su riga su samu su mana subscribe na wannan tasha tamu ta addu'o'i daga Alqur'ani da wuridai daga Alqur'ani da Sunna. Kuma su yi like wannan bidiyo da sauran bidiyoyin nan namu. Sannan kuma a ƙarshe muna so mu cika da yin salati ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, domin salati ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama na kawo albarka a dukkan rayuwa, na kuma sa albarka a dukkan wani abu da aka shiga, ko addu'a ce aka yi tana ɗagawa tana sauri saboda darajar salati.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.